Baba Suda, Sarkin Labari.
Ya je karatu jami'a, amma kuma duk abin da sauran ɗalibai suka aikata na laifi idan an rasa wanda ya kawai sai ka ji an ce shi ne. Wai dan saboda ba shi da ɗakin kwana na kansa ɗan karere ne yana ta sukwatin.
Duk laifin da aka yi a ɗaki za ka ji an ce squatters ne, su dai ba su dai da 'yancin kansu.
Kuma wai a hakan ma wasunsu su ne ‘yan shara da wanke-wanken masu gurin na kansu, kuma suna fita wai sai ma a kama yin gulmarsu.
So yawanci wa'inda na san gaskiya suna squatting da ni ma san da ni ina ɗarɗarɗar zama da mutane.
To, amma fa sai dai wai wasunsu suna da ƙoƙari har ma sun fi wasu masu gurin zaman na kansu.
Su zauna a cikin class ko a library ko a cikin masallaci, sai kika sun dage suna karatu sosai.
A hannu guda kuma an samu ɓullar wasu masu yawo da tsani cikin dare suna yankan wuta a unguwanni.
Tsakanina da Allah muna shiga layuka sun kai 10.
To wai ashe a cikinsu har akwai dage da Atiku.
Eh, da mai album ba da kuma wani yaro Saifin Layi dage da ni Atiku da Sabo Dawa.
Daga ɓangaren shafukan sada zumunta kuma fitacciyar 'yar TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya, wasu na ganin wai din rashin barin ta kwanarta, to a wannan karan an jibge ta har ma da zargin rotse mata kai, amma ta ja bakinta ta yi gum kamar ba ita ba. Bare ma a gano ko suwaye suka yi mata rotsan to, anya kuwa ko akwai lauje cikin naɗi ne, kuma tun da yau take Juma'a, an yi huɗubar haƙƙin maƙotaka.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu cewa maƙoci akwai mai haƙƙi uku, akwai mai haƙƙi biyu, akwai mai haƙƙi ɗaya.
Ku dai kawai, ku ɗan jira kaɗan za mu zo da warwarar zare da abawar waɗannan kanu. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, Juma'atu rahmatullahi mai tagwayen alhairai. Wadda gabanin mu nitsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Babbar kotun tarayya da ke zamanta a Gyaɗi-Gyaɗi a Kano ta umarci gwamnatin jihar ta biya 'yan kasuwar da ke da shaguna a filin masallacin Idi da ke Ƙofar Mata naira biliyan 30 bisa rushe musu shaguna ba bisa ƙa'ida ba. Yayin zartar da hukuncin, mai shari'a Simon Ameboda ya ce bin dare tare da rushe shagunan talakawa haramtaccen aiki ne mai cike da tsantsar zalunci da keta, don haka lallai gwamnati ta biya musu shagunan. Akan batun hukuncin da babbar kotun tarayya ta yi a yau Juma'a dangane da rusau ɗin filin Idin, kwamishinan shari'a na jihar Kano Barista Haruna Isa Dederi ya yi martani inda ya ce tuni suka shirya ɗaukaka ƙara. Ma'aikatar lafiya ta jihar Kano ta tabbatar da cewa akalla mutane 500 ne suka rasa rayukansu sakamakon cutar murar mashako, yayin da sama da mutane 6,000 suka warke daga cikin mutane 9,000 da suka kamu da cutar a faɗin jihar Kano. Kwamishinan lafiya Dr. Abubakar Labaran Yusuf ne ya bayyana hakan yayin zantawarsa da manema labarai a wani ɓangare na kaddamar da allurar rigakafin murar mashako da za a yi a gobe Asabar. A wani labarin kuma, rundunar tsaro ta Civil Defense ta samar da jami'anta na musamman da za su riƙa sintiri da daddare a jihar Kano. Cikin wata sanarwa da kakakin rundunar na jihar Kano DSC Ibrahim Idris Abdullahi ya fitar, ya ce kwamandan rundunar na Kano Muhammad Falala ya ce jami'an za su kuma sanya idanu akan bututun man fetur da na gas da kuma manyan injinan da ke bayar da hasken wutar lantarki a birnin Kano. Maryam Shehu Dalhatu daga sashen labarai.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Aisha Tukur Fagan da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda hukumomi suka gano wayashe Ƙananan yara ‘'yan ƙasa da shekaru 5 a nan jihar Kano duk suna da cutar yunwa.
Saƙonmu na farko cewa yake, "Salam Baba Suda, masu cutar yunwa, Allah ya kawo sauƙi, amin." Sako daga Rabi'u Musa mai jarida Ƙofar Wambai. Baba Suda, ai da za a gwada duk 'yan Najeriya, to da tabbas za a sha mamaki. Daga Alawiya Tudun Fulani. Ƙananan yara da yunwa a jikinsu, ai mu manya sai dai mu ce Allah ya ji kanmu. Daga Mai Kana mai Manchester godiya. Salam Baba Suda, ai yawan yaran da suke fama da cutar yunwa a Najeriya adadin da yawa, kuma manyan mutane ma akwai yunwa a tare da su. Daga Safiyanu Mustapha Gaya. Idan aka gwada manya za a iya samun kaso 90 cikin 100. Allah ya kyauta, in ji saƙon Salis M. Umar Agalawa Burji Madobi. Shi kuwa saƙon Sagir Saga 'yar Gaiko cewa ye, Baba Suda, gaskiya yunwa a halin yanzu babu babba ba yaro. Allah ya kawo mana mafita ga al'umma. Salam Baba Suda, gaskiya ana fama da yunwa ga wannan matsin rayuwar da muke ciki. Allah dai ya kyauta. Daga Ashiru Ibrahim Barkum. Allah ka kawo wa 'ya'yanmu ƙarshen wannan annoba ta ciwon yunwa, da fatan iyaye za a kula. Daga Sa'ad mai shayi Ƙaura Goje. Baba Suda, ai abin ba a cewa komai, manya sun fi yara karɓar kebura a jiki. Sako daga Di masu ɗan maje. Abinci ya yi tsada kuma kana ci an jima kaɗan zaka ji yunwa. Ba dole a dinga cutar yunwa ba. Sako daga Bintan Kura Hausawa. Sai dai mu ce Allah ya fitar da talaka daga cikin wannan wahalar. Sako daga Sana'atu Muhammad Adam Sumaila.
Jigon rahotanninmu a yau zai yi duba ne na tsanaki akan wani al'amari da ke da alaƙa ta kai tsaye da layin ilimi, kuma ilimin ma na jami'a.
Jami'a. Jami'a.
Gidan bankashi, bankashi, Gidan bankashi, bankashi, Gidan bankashi.
Jami'a. Jami'a. Na ga lakcara mai tausan bayin Allah. Na ga lakcara mai ƙaunar bayin Allah. Mai kwaikwayon halayen manzan Allah.
To su lakcara ku ɗan jira, ba ta gunku za mu wuce ba, kawai dai saboda idan dai har an faɗi jami'ar ku ne sawun gaba, kuma ku ne iyayen kowa in dai taƙamar mutum ta tsinin biro ce. Shi yasa yau tun da za mu yi zance na ɗalibai muka yi matashiya da waƙar alan. Amma haƙiƙanin inda zancen ya karkata wajen ɗalibai na jami'ar masu sukwatin ne, wato ‘'yan karere, waɗanda ba su da gurin kwana na kansu bare ma a yi zancen ɗaki. Sai dai yau suna wajen wannan abokin, gobe suna gun wancan ko wajen ƙawa. Su ɗan zauna a gefen gado, idan kuma dare ya yi za a yi barci a dawo da su ƙasa. Idan akwai wata ‘yar guntuwar shimfiɗa a ba su su ƙwafa, wasu su yi ta hantararsu. Allah sarki! Bayan kuma dole ce ta sa suke kareren babu yadda za su yi. Kowace sharar laifi aka kwaso idan wasu ɗaliban sun yi an rasa waɗanda suka yi sai ka ji an ce su ne. Su kuma su ta lallami suna rarrashi ana ta hantararsu. Wasu ma don su samu karɓuwa su za su ce za su yi wa mai wajen girkinsa. Ga shara da wanke-wanke, amma duk da hakan wasu sai su yi ta hantararsu, kuma duk da hakan suna fita sai ka ji an kama yin zance ana gulmarsu. Wai sun takura wa mutane, don ko jakadiya Maryam Shehu Ɗalhatu da ta zanta da wasu ɗaliban na jami'a sun ce ana hakan, kuma da yake ka san abinka da ‘yan jami'ar bare ma mata suna yi suna ingausa. Wata ma da ta tashi bayanin yadda suke mu'amala da mutane sai da ta yara wai azin.
As in yadda suke mu'amala da mutane, irin suna masu takurawa mutane ne, ko kuma su zo su baje kayansu a waje and so on da dai sauransu. To gaskiya wa'innan suna takurawa mutane. Yawanci suna fuskantar takura a ɗaki.
Kamar dai ni ban taɓa yin squatting ba gaskiya, amma kuma ina da squatters. Ni na yi ajiye squatter har guda uku. Space ɗaya nake da shi amma squatters ina guda uku ne. Wasu ne gaskiya in har kika haɗu da Wai irin da kin san kowa da irin ra'ayin shi, to amma dai akwai wanda gaskiya squatters ɗin ko da mutum ɗaya ne ma sai suga kawai kamar irin ya takura musu.
Ban taɓa yin squatting ba, amma a ɗakin mu muna da squatters, muna ganin irin ƙalubalen da ake fuskanta da su, irin na rashin mutunci, komai a ɗaki kullum, irin duk laifin da aka yi a ɗaki za ka ji an ce squatters ne, su dai ba su dai da 'yancin kansu.
To haka dai wai suke zama na ɗarɗar, wasu ma su yi ta raɓe-raɓe har wasu ma su rinƙa yi wa masu ɗakin girki.
Yawanci squatters za ki ga su suke ɗaukan nauyin kamar su ringa yin girki, irin wani abin da ya yi su dai su kuma wannan shine helping abin da suke na kamar paying ɗin mutum da suke for granting ɗin guri da suka baka kake zama. So yawanci wa'inda na san gaskiya suna squatting da ni ma san da ni ina ɗarɗarɗar ɗin zama da mutane saboda ganin ke kamar zan takura maka, a'a wani abu kake son yi, a'a kana son fita, irin haka dai zaka ji kamar kana takura wa mutum a wurin shi ko kuma kai baka biya, zaka ji dai wannan feeling ɗin na kai baka biya kuɗi ba, to kamar mutum space ɗin shi ne, kamar kana ɗan invading privacy ɗin mutum.
To da yake dai ke kin yi kin ji me ake ji, wataƙila shi ya sa ita kuma wata ɗalibar ‘yar gayu ta ce ita ba ta taɓa ma yin sukwatin ɗin ba.
Gaskiya a'a, tun farkon da na shiga jami'a ban taɓa squatting ba. Space ɗina nake samu ko in siya, amma ban taɓa squatting ba duk tsawon zamana da na yi a jami'a.
To ɗaliban fa ‘yan sukwatin ɗin suna da amfaninsu don ko su ɗaliban da kansu sun yarda cewa wasunsu suna da ƙoƙarin karatu kuma ana amfana.
Gaskiya yawan samun lokaci mutum kiga ko da yaushe yana karatu, gaskiya squatters suna wannan ƙoƙarin saboda yawanci space ne ba naka ba, kana squatting ne to ka dawo ɗaki. Wasu ƙila dama ba wani wannan suke ma ba, basa son ka a ɗakin ko da sauransu. To shi yasa wannan lokacin da suke samu su zauna a cikin class ko a library ko a cikin masallaci suke ɗan samun wannan kaɗaitan, to shi yake sa yake ga sun dage suna karatu sosai.
Ganin wannan ya fita karatu, wannan ya fita karatu, so zai sa wani ma shi ma ya fita ya tashi ya je ya yi karatu. Though ba shi da guri ko kuma ba shi da space, ba shi da bed space.
To kuwa tun da dai suna da mahimmanci kuma na amfana ɗin, kamata ya a daina raina ‘yan sukwatin ɗin a ne musu ‘yan abubuwan bai kamata ba. Don ko malamai magada annabawa ma da suke limanci, yau da muka je jin huɗubar ta Juma'a mun ji Malam Zakariya Abubakar, limamin masallacin Juma'a na Abdullahi ibn Mas'ud da ke unguwar Kabuga ‘yan Azara, da ya tashi faɗar haƙƙin maƙotaka, sai ya nuna cewa a cikin maƙotakar ‘yan sukwatin ɗin suna ciki. Tun da dai ya ce ko da haɗuwar titi ce ma danja ta tsayar da ku a ‘yan babura ko abin hawa, to maƙwabtakar ta shiga kenan.
Duk suna cikin makotaka da Allah subhanahu wataala ya ce mu kiyaye haƙƙinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu cewa makoci akwai mai haƙƙi uku, akwai mai haƙƙi biyu, akwai mai haƙƙi ɗaya. Makoci ɗan uwa musulmi yana da haƙƙi uku: haƙƙin makotaka, haƙƙin musulunci, haƙƙi kuma na yan uwantaka. Makoci musulmi wanda shi kuma ba ku da dangantaka yana da haƙƙi biyu: kare masa haƙƙinsa na musulunci da kuma makotaka. Makoci wanda yake ba musulmi ba yana da haƙƙi guda ɗaya, saboda kusantaka da yake ya kamata ka kiyaye masa wannan haƙƙin. Idan har al'umma za mu ɗauki wannan karantarwa ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to Najeriya za ta zauna lafiya, domin ba za a samu rigima ba tsakanin wanda ma ba musulmi ba, ballantana a ce an samu matsala. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira to ya ainihin girmama makocinsa. Tunda musulunci ya kawo wannan tsarin, kaga za a samu zaman lafiya, za a samu kwanciya hankali idan har makoci zai kula da makoci. Amma abun mamaki, za a ga makoci ɗan uwa musulmi ma ba sa ga maciji da juna. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Kuma mu sani cewa ta yi wannan makotakan ka kiyaye masa haƙƙin sai sanadiyan shigan ka aljanna. Sallar ka ba za ta kai ka aljanna ba, ta yi azumin ka ba za ta kai ka aljanna, hajjin ka ba zai kai ka aljanna ba, amma kiyaye haƙƙin makoci sai sanadiyan shigan ka aljanna. Shi yasa muka ja hankalin mutane cewa a daina gaba tsakanin makoci da makoci, a daina kiyayya tsakanin makoci da makoci. Abin da ake so kyautata ma makoci, ya ba da shaida akan ka na alkhairi wanda da ƙarshe zaka samu ka shiga aljanna insha Allah.
To madalla malam, kuma mu ma shi kenan mun jefi tsuntsu guda biyu da dutse guda ɗaya.
Huɗubar ta Juma'a tare da martanin malamai akan wulaƙancin da ake wa ‘'yan sukwatin ɗin a jami'a. Kuma ba mu tsaya iya hakan ba, domin dai mun yi wallafan labarin a shafinmu na Facebook. Ga kuma jakadiya Maryam Ahmad Alin Manzo da yadda aka yi muhawarar wanne ne ba wanne ne ba.
Za mu fara da saƙon Hannafa Hassan Samegu wanda ya ce, ai wanda ba shi da gurin kwana ya fi ƙoƙari tunda duk yanda zai rufa wa kansa asiri shi yake nema. Shi kuwa Sheikh Limawa cewa ya ‘'yan bodin ana magana. Sammani A. Musa cewa ya Baba Suda salamu alaikum, ni kaina sukwatin na yi a karatuna kuma alhamdulillah mun ga fari kuma mun ga baki, a ƙarshe kuma mun gama da gagarumin nasara. Inda ya kwalalo idanuwa ya kuma arce ya gaba. Mariya M. Aliyu cewa ta gaskiya ɗan makarantar kwana sun fi ƙoƙari. Ina da su a gabana, na san sirrin ilimin kowa da hazaƙa da ƙoƙarinsu ba ɗaya ba ne. Shi kuwa Abba Soja Zawa ciki cewa ya Baba Suda wanda ba shi da gurin kwana ya fi ƙoƙari saboda yawansa, amma Allah ya sa ka da garin neman gurin kwana ya zama ɓarawo. Na yi nan. Nan fa ya arce da gudu. Said Muhammad Waziru kuwa cewa ya mai gurin kwana dan ya fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali saboda baya tararrabin gurin da zai kwanta. Samun gurin kwanciya mai kyau da samun abinci mai kyau da samun sutura mai kyau yana saka mutum nutsuwa da samun kwanciyar hankali. Sai ka ga ya samu nutsuwa a rayuwarsa, ta haka akan samu cikakken ilimi na rayuwar duniya da lahira. Allah ya sa mu dace, amin. Sunusi Sani Dala cewa ya mu dai ba ta kwana muka yi ba amma alhamdulillah. A ra'ayin Suleiman Inusa Kibiya cewa ya wato Baba Suda wa'annan masu squatting da kake gani a radu ba kan wallasa bane, tabbas kawunansu yana ja. Alkasim Isa Saji Rano cewa ya turƙa shi, ai wanda yake da gurin kwana na kansa ya fi mai yawon karere, ai shi ƙoƙari a zuciya yake kuma da niyya. Da ra'ayin Nafi'u Sani Wali za mu karkare inda ya wangala baki ya ce Baba Suda kenan, to ai abun ma ba haɗi, ai neman ilimi dole sai an gurzu.
To sannu Maryam Ahmad Alin, Allah ya sa an koma gida ƙalau, an tarar da kowa lafiya ƙalau, za mu yi ratse ta kasuwa mu ɗauko talla. Marabanmu. To a nan kuma an samu ɓillar wasu masu yawo da tsani suna yankan wuta cikin dare a unguwanni. Wai har sun ma riga sun fara da unguwar Kureken Sani, jama'a suna ta ƙorafi a kansu. Sai cikin dare mutum yana gida kawai ya kwanta sai ya ji ɗub an ɗauke wuta, ya ta tsaki yana kaji ‘'yan wutar nan, sai da na kwanta ana zafin nan sannan suka ɗauke wutarsu. Wani ma har bayan ɗora musu laifin ya kalaman ɓatanci, tun da ɗayan saba, don da a ce yana fitowa a jikinsu da yanzu babu ko sauran gurin sa tsinke, ko ina ya biya fito. Amma da yake ba fitowar yake ba kuma wasu lokutan ma ba laifin gulab ba ne laifin batir ne sai ga asiri ya tonu. Wai ashe wasu ne suke yawo da tsanin cikin dare suna yanke wayoyin wutar su je su siyar da su idan gari ya waye a gun ‘yan gwangwan.
Sunana Adamu Abubakar Fiya Fiya maganin kwari, zonal kwamandan na rundunar vigilante da ke nan anguwa uku yan aki. Wato korafe-korafe ne akan wa'annan bayan Allah da suke bi cikin dare suke yanke wayoyin wuta. Allah ya bamu nasara muka samu muka kama su lokacin da al'ummar yankin anguwan Kureken Sani suka zo mana da wannan korafe-korafe, kuma jami'an mu suka shigi aiki ba dare ba rana har Allah ya bamu iko aka samu aka kama shi wannan wanda tsakanin shi da Allah ya tabbatar mana wurin wannan yanke wuta.
To wai ashe a cikinsu ma har akwai dage da Atiku, amma faɗan Kureken Sani kun ji ma muryarsa saboda tantancewa.
Sunana Atiku.
Eh?
Atiku.
Tsakaninka da Allah da Annabi.
Eh.
A ina kake a zaune?
A Kureken Sani.
Eh?
Kureken Sani.
To tsakaninka da Allah da Annabi an kama ka, me ka aikata?
Mun ciri wayar wuta a wannan Kureken Sani.
To tsakaninka da Allah da Annabi aƙalla layuka nawa kuke bi?
Tsakanina da Allah layuka mun kai muna shiga layuka sun kai 10.
Wanda kuka yanke musu wuta?
Eh.
Kai da waye kuke aikata wannan laifin?
Da ni Atiku da Sabo Dawa.
Kuke aikatawa?
Eh, da mai album ba da kuma wani yaro Saifin Layi dage.
A ina kuke zuwa kuke sai da wannan kaya in kun yi?
A nan 'yan gwangwan ne, na nan abun nan na 'yan awaki.
Misalin ƙarfe nawa na dare kuke zuwa wannan aikin?
Wani lokacin 12, wani lokacin 11.
To matakin da za mu ɗauka yanzu, za mu miƙa shi ga hukumar 'yan sanda domin a faɗaɗa bincike.
To, ai dama duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwan zai doka, in ban da abunku kawai daga zargin kun ɗan sha ‘yan abubuwa sai ku rikiɗe ku koma ‘yan yankan wuta? Maganinku kenan, Allah ya kiyaye ya kuma shirya, amin. Za mu je wajen Maryam Shehu Ɗalhatu. Mu ji irin yadda ake toya waina kala-kala a shafukan sada zumunta. Har ma kuma aka yi zargin fitacciyar 'yar TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya wai duk rashin barin takwanarta. A wannan karan kuma da aka yi zargin an jibge ta har ma an rotse mata kai, amma wai ta ja bakinta te shiru kamar ba ita ba, bare ma a san ko suwaye suka yi mata rotsan. Haka ‘yan social media ɗin masu bibiya suke faɗa, wai ko akwai lauje cikin naɗi ne.
Daga cikin labaran da suke ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta na wannan makon, akwai labarin dukan da aka yi wa Murja Kunya. Ana cewa an samu matasan da har yanzu ba a san suwaye ba da suka yi mata jina-jina har ta kai ga fasa mata fuska. Sai dai har yanzu ba iya gano Murjan ta magantu akan al'amarin ba, kamar yadda ta saba magantuwa a shafukan sada zumunta. Labarin ya ɗauke hankalin mutane da dama a shafukan sada zumunta, suna kuma tofa albarkacin bakinsu a kai, inda mafi yawancin mutane suke murna da hakan, suke cewa watakila hakan zai koya mata hankali ya sa ta nutsu, wasu kuma na addu'ar Allah ya bata lafiya ya kuma kiyaye gaba. A wani labarin kuma, babbar kotun tarayya da ke zamanta a Gyaɗi-Gyaɗi a Kano ta umarci gwamnatin jihar ta biya 'yan kasuwar da ke da shaguna a filin masallacin Idi da ke Ƙofar Mata naira biliyan 30 bisa rushe musu shaguna ba bisa ka'ida ba. Yayin zartar da hukuncin, mai shari'a Simon Ameboda ya ce bin dare tare da rushe shagunan talakawa haramtaccen aiki ne mai cike da tsantsan zalunci da keta. Don haka lallai gwamnati ta biya musu shagunan. Haka kuma kotun ta hana gwamnatin Kano shiga cikin filayen da yin tasrifi da shagunan balle bayar da su ga wani. Akan batun hukuncin kuma, kwamishinan shari'a na jihar Kano Barista Haruna Isa Dederi ya yi martani inda ya ce tuni suka shirya ɗaukaka ƙara. Al'umma da dama ne ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu a kai, inda wasu suke cewa abin da kotun ta yi shine daidai, kwato haƙƙin al'umma shi ya fi dacewa. Sai kuma labarinmu na ƙarshe, wato labarin rasuwar 'ya'yan marigayi Malam Rabi'u Usman Baba su biyu sakamakon hatsarin jirgin ruwa a hanyar dawowa daga wajen Maulidi a jihar Neja, inda mutane da dama ke ci gaba da kan alhininsu a shafukan sada zumunta da sauransu. Maryam Shehu Dalhatu, Baba Suda.
To madalla da aikin Maryam, yau mun sami ‘yan tagwaye, Maryam Ahmad Alin Manzo da Maryam Shehu Ɗalhatu, za kuma mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.